Sai in ce to wane, ina bin ka 10,000 ko 100,000, ba ni 90,000, amma yanzu nake son kayana. Alhali kuma da suna da date a ƙarshen wata. Kun gane? Kawai ba ni 90,000 ka ba na ma me kenan, ko kuma ka bani 80,000, na sauke ma 20,000, amma yanzu za ka ban kuɗi. Mai kuɗi ne faɗi haka. Shin ya halatta? Ku bani amsa. Ya halatta ko? To mu je mu gani. Fakariha zalika Abdullahi ibn Umar wa naha anhu. Abdullahi shi kar ayi. Fakariha zalika Abdullah wa naha anhu. Yace ka ku haka. Waye ya sa sharaɗin? Na'am, shi yasa yana da dama ya yafe mai duka. Amma sawa in yanzu ne ga yadda zaka bayar, in kuma sai date ɗinmu zaka biya shi bisa yadda ke, me bambanci da riban ɗazu? Na'am, ila ajalin daban, naqdan daban. Wannan shine riba. Wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslam annahu qala kana riba fil jahiliyati, ga riba yadda take mu'amala a jahiliya. Ay yakuna rajulu ala rajuli alhaqu, mutum ya zama yana da wani abu na haƙƙi ko na kuɗi ko na kaya tsakaninka da wani, ila ajalin, zuwa wani lokaci, an sa mai date. Fa idza halal ajalu, cewa idan lokaci yayi zai biya. Qala ataqdi am turbi, sai ya ce masa to zaka biya yanzu ne, ga lokaci yayi, zaka bani kayana yanzu ko kuma in ƙara ma lokaci ka ƙara kuɗi? Mai riba? In zaka biya yanzu, iya abun da aka baka zaka biya, banki kenan. In kuma he gobe ne, to za a ƙara maka za. Kun ji me ya kai? Sai ya ce to qada akhadha, fa in qada akhadha, wa illa zadahu fi haqqihi. In kuma ya ce ba zai biya yanzu ba, yana son kuɗin, kaga buƙata ce take sawa. Wani to ga kuɗi a hannunka, na zo zan biya miliyan 10, ka bani bashi, to ga miliyan 10 zan baka. Sai ka ce in kana so zan amsa 10,000 miliyan 10 yanzu, in kuma kana son miliyan 10 nan kana so ka juya ko, to za ka ƙara min miliyan 1. Bai halatta ba, bai halatta ku haka ba. Bashi ne sunan shi, ko ba haka ba? Inda so kuke ka zama yana juyawa kana da shi, akwai hanyarsa, ku zauna ku yi bisa yarjejeniya. Wannan ba bashi ne. Kar bashin ya zama kuma mene, ya zama sharika ko kuma ijara ce tsakaninku, saboda kowanne da hanyarsa.